Taskar Gizago ke farin cikin gabatar muku da littafin Zinatu Matar Gwamna, wallafar ne Bashir Yahuza Malumfashi, kuma a yanzu haka nake tare da ku a wannan lokaci. A baya mun tsaya daidai inda aka ce, sai dai ya kamata ka gane irin ƙalubalen da nake ciki, don haka za ka ɗan yi haƙuri har sai mun ƙarshensa. Mijin yayata ya shirya mana hikimomi da dabarun yadda za mu ɓullo al'amarin. Mahaifina da tsaurin ra'ayi, amma da ikon Allah za mu samu nasara. Ina ganin ya dace in haɗa ku da shi Malam Ɗandela domin ku ƙulla zumunci, in ji Zinatu. Yanzu kuma za mu ci gaba, ku biyo mu. Jin haka ta sanya Mamman ya yi wani murmushi, ya amince ta kira masa shi, ya waiga suka haɗa ido da abokinsa suka yi wa juna murmushi. Zinatu ta shiga gida, ba daɗewa ba Ɗandela ya fito, sun gaggaisa kuma sun gabatar da juna. Daga bisani suka yi bankwana da juna. Mama Anas ta fito tare da rakiyar Zinatu, suka yi bankwana sannan suka kama hanya sai gida. Akan hanya kuwa Mamman Abu Mamman ya sha zolaya a wurin abokinsa, ita kuwa matarsa Maman Anas sai ta tsaya a tsakiya, wani lokaci ta ɗauki ɓangaren mijinta, wani lokacin kuma sai ta koma ɓangaren Mamman Abu. Da haka dai har suka iso gida, suna ta barkwanci da raha da juna. Abu guda dai da ba za yi kankaru ba shine lalle Mamman Abu ya samu farin ciki da kwanciyar hankali a wannan dare. Babu abin da ya kawo masa wannan kuwa sai ganin yadda ya samu amincewar yarinyar da ya sanya ƙaunarta a zuciyarsa. Ya yi godiya ga Allah kam, haka kuma ya gode abokin aikinsa Mudi da matarsa Maman Anas. Bayan ya aje su a gidansu bai daɗe ba ya yi sallama da su ya wuce gida. Ashe kuwa gaskiyar marigayi Ɗan Ƙwairo da ya ce, kowa kaga ya samu sai ya kwana yana murna. Domin kuwa wannan albishir da Mamman ya samu shi ya hana shi barci, ya samu kansa cikin murna da farin ciki ƙwarai matuƙa, wanda haka ya sanya ma ya mance da maganar mafarkin nan da ya yi jiya, duk kuwa da cewa ya samu ƙarin bayani daga amininsa Malam Abbati. Wannan haɗuwa da yi da Zinatu ta sanya ya shiga tunanin abin da zai biyo baya. Ya yi sake-saken zuci na yadda al'amura za su kasance masa a rayuwa idan aka ce ya samu aurenta. Babu shakka dai ya yi tunanin zai samu farin ciki, musamman dai yarinyar ta mallaki duk abin da yake buƙata daga ɗiya mace. Haka kuma ya lura da cewa za su samu fahimtar juna kasancewarta mai ilimi tudu biyu na zamani da kuma na Muhammadiyya. Ba nan gizo ke saƙa ba, in ji Hausawa, wai wajen fitar da abawa. Ga babban ƙalubale nan a gabansa, wato mahaifinta Malam na Kande. Koya za su ƙare da shi, musamman ma kan zaɓin mijin da ya yi mata? Tunanin da ya bijiro masa a ƙwaƙwalwa kenan, kuma ya cusa masa wani sabon baƙin ciki a yanzu. Haka ya yi ta neman fita har da ƙarshe barci ya sace shi wajen misalin ƙarfe 2:30 na dare. Ɗandela ya dawo daga wurin aiki daidai misalin ƙarfe 3:30 a wannan rana, kuma babban abin da ke gabansa shine shirin sana mayar da Zinatu gida, musamman da nufin shawo kan babanta yadda zai canza ra'ayinsa a kanta. Ya yi sallar la'asar a masallacin ƙofar gidansa, ya dawo gida ya iske Zinatu ta gama kintsa kayanta. Bayan ta yi bankwana da yayarta Hajara, sai ta fito daga ƙofar gida inda Ɗandela ke jiranta a cikin motarsa. Sun sami isa unguwar Solawa da ƙarfe 5:15. Zinatu ta fara fitowa daga cikin motar a yayin da Ɗandela ke ƙoƙarin gyara yadda zai ajiye motar daga gefen hanya kusa da ƙofar gidan. Ita kuwa ta yi tsinke zuwa bakin zauren gidan nasu. Daga yadda ta ga mutane sun ƙura mata idanu kamar ba su taɓa ganinta ba, sai ta sha jinin jikinta, ta raba hankalinta biyu. Wata zuciya na tunanin abin da ya sanya mutane suka tsaya suna kallonta, wata kuma tana saƙa mata abin da take tunanin zai wakana a gidansu sanadiyar dawowarta. Ta kusa isa bakin zauren sai ta ji takun Ɗandela a bayanta kuma ya tsayar da ita. Nana, ki fara yau mana sallama da maƙwabcin nan naku, kin san ya kamata mu fara ganawa da shi kafin ma baba ya gan mu ko? Ya ji Ɗandela.
Ni har ma na mance da wannan shirin, na ƙosa ne in ga inna domin na kwana biyu ina tunaninta. Duk da haka dai da ta isa bakin ƙofar zauren, inda nan ma ta iske abin da bata saba gani ba a jikin ƙofar. Na farko dai ta samu ƙofar zauren a garkame, kuma har ma an sanya kwaɗo. Abin ya saka ta cikin sabon taraddadi da kintacin abin da ya faru. Ita dai ta san gidansu kullum a buɗe yake, domin da wuya a ce babu kowa a cikinsa. Amma yau ga abin mamaki, wai yara sun tsinci haƙori. Me ya faru ne na ga kin tsaya sototo a bakin zaure haka? Ɗandala ne yake mata wannan tambayar, a lokaci guda kuma yana tafe zuwa wajenta, yana riƙe da mabuɗin mota a hannunsa. Kafin Zinatu ta samu damar bashi amsa, har ya iso kusa da ita, ya kuma ga abin da ya tsare da ita. Shi ma kuma ya ankara da yadda yara suka fara baibaye su suna kallon su. Nan ya gane cewa lalle akwai wani abu da ya faru. Yaya na ga gidan a kulle? Ina su baba da inna suka nufa? Ya tambayi Zinatu tambayar da shi kansa ya san ba za ta iya bashi amsar ta ba, kasancewar tare suka zo. Ya dai tambayar ne kawai saboda kada shiru ya kasance a tare da su. Ni ma ban sani ba, ina ganin dai ba su nan gidan, amma bari in shiga makwabta domin in san abin da kenan. Zinatu ta ba shi amsa, a lokaci guda kuma ta aje jikar da ke hannunta a bakin ƙyauren zauren. Ta nufi gidan Malam Zubairu, mutumin nan da ya taɓa kai su asibiti. Dama shi ne ɗan dela yake son ya gana da shi domin ya taimaka masa wajen shawo kan babanta dangane da al'amarinta. Ta shiga gidan tare da sallama, matar gidan ta amsa mata tun kafin ma ta ga fuskarta. Matar tana daga cikin ɗaki ne, wanda dalili kenan ya sanya Zinatu ta tunkari ɗakin. Gidan da ya ba ɓoye ba ne a gare ta, kasancewar mutuncin maƙotaka da ke tsakanin gidan da nasu. Bayan ta isa ɗakin da matar take, ta gaishe ta, sai kuma ta samu wuri ta zauna da nufin samun bayanin abin da ke wakana a gidansu. Matar dai ta samu kanta cikin ƙuncin yi wa Zinatu bayanin abin da ya faru, wanda kuma ba mai daɗi ba ne. Matar dai ta shaida mar cewa babantin Malam na Kande dai yana can kwance a babban asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke garin Shika. Innarki ma tana can, ita ke kula da shi. Haka shi ma malam mai gidan nan yana can, ɗazu da safe sammako tare da wasu maƙwabta suka tafi dubo shi, in ji matar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru haka kuma mara daɗin ji? Zinatu ta ƙara tambaya, idanuwanta sun ciko da ƙwalla sun yi tulu-tulu. Labarin mai tsawo ne kamar yadda muka ji shi, amma bari in taƙaita miki shi. Mahaifinki dai ya je Zaria ne da nufin neman ki, wato gidan ƙaninsa da ke zaune a can. An ce a ranar da isa ne wani mummunan abu ya faru, inda 'yan fashi da makami suka afkawa gidan. Ta'annatin da suka aikata shine ya jazawa babanki kwanciyar asibiti yau kwana 2 kenan. Ko da matan nan ta kawo aya cikin kiɗimewa, Zinatu ta yi ban kwana da ita, ta fito waje ta samu ɗan dela. Idanuwanta cike da hawaye ta yi masa bayanin abin da ake ciki. A lokacin ne yara har ma da wasu manya suka tsaya suna kallon su. A lokacin ne suka gane musabbabin da ya sanya mutane suka riƙa kallon nasu tun farkon zuwansu. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ce ta shiga mota su koma gida da nufin sake sabon shiri. Har suka iso unguwar, Zinatu ba ta bar zubar da hawaye ba, duk da cewa ɗan dela na ta ba ta haƙuri. Shi ma abin ya tada masa hankali, amma juyarsa ta maza ta hana shi wuce makaɗi da rawa wajen jimami. Isar su gidan ya tada wa Hajara hankali ita ma, musamman ganin mijinta ya dawo tare da Zinatu. Duk da cewa bata ji dalilin da ya sanya suka dawo tare ba, amma ta sanya wa Zita cewa abubuwa dai ba su tafi yadda ake buƙata ba. Bayan sun zauna ne ta samu cikakken bayanin abin da ya faru, wanda ya sanya suka dawo gida. Masu saurare, yau ma a nan za mu ɗiga aya a wannan mashahurin littafi na Zinatu Matar Gwamna, sai kuma ranar Laraba idan Allah ya kai mu. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shirye masu armashi a tashar nan ta YouTube ta A Taskar Gizago.